Yanzu yanzu mutuwar jaruma Sumayya da jarumi Raba Gardama har ma da jarumi Presdo a cikin ƙayataccen shirin naku mai farin jini, ma'ana dai a cikin shirin Labarina, ta yi matuƙar ɗaukar hankalin al'umma da dama. Inda a yanzu jama'a suka yi ca akan wannan zance na mutuwar tasu, duk da cewa masoya waɗannan mutane ba su ji daɗin faruwar wannan abu ba, amma hakan suka yi shiru. Sai dai a wata tattaunawa da aka yi da Aminu Saira, ya bayyana cewa ya kashe sun ne domin shirin Labarina ƙarshensa ya zama mai kyau. Amma makallata wannan shiri sun ce ba za su taɓa ci gaba da kallon shirin Labarina ba tunda har ya bayyana cewa mutuwa za su yi. Masu sauraro, ku biyo mu a cikin wannan bidiyo domin mu kawo muku cikakkiyar shirar da aka yi da Aminu Saira a dandalin Hadiza Gabon, wanda mai sauraro, ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Daraktan Kannywood dai, wato Aminu Saira, ya bayyana cewa a ranar da aka gama shagalin bikin ɗaurin auren Raba Gardama da amaryar shi Sumayya, to shi kuma Presdo yake zuwa ya kashe kansa. Haka zalika ita kuma Sumayya tana mutuwa ne a yayin da ake kai amarya, kun san dai irin gudun da ake yi. To a nan ne wata mai babban mota take zuwa ta daki mota amarya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ƙarshe dai ya ce shi kuma Raba Gardama a ta dalilin wannan labari yake haɗiyar zuciya ya mutu. Wannan su ne kalaman da Aminu Saira ya yi. Ya ce kowanne mutuwarsa za ta kasance ne kamar mutuwar fuji'a, to Allah dai ya kiyaye. Wannan ita ce kaɗan daga cikin shirin da aka yi da daraktan Kannywood, wato Aminu Saira. Masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri da muke ɗauke da shi akan wannan al'amari. Kar ku manta, idan har wannan ya kasance shine shigo ku ta farko wannan channel ɗin, a daure a danna subscribe da alamar ƙararrawa, sannan kar ku manta da alamar liking a ƙasan wannan bidiyo. Muna godiya sosai da kasancewa da kuke da tashar Zamani TV 10 da tashar Hausa Smart TV 24. Hausa Smart TV 24, tashar al'umma. Tasha ce da za ta ke kawo muku labarai mabambanta kamar irin su labaran duniya, labaran Kannywood, har ma da labaran siyasa da ma sauransu.